Yayin da al'ummar Najeriya ke shirin kada kuri'a a babban zaɓen ƙasar, ƙungiyoyin sa kai a gida da kuma wajen ƙasar sun dukufa wajen ganin an gudanar da zaɓen lami lafiya. Reshen matasa na ƙungiyar Commonwealth na daga cikin ƙungiyoyin da ke wayar da kan matasa akan illar tada husuma a lokutan zaɓe. Kuma shugaban reshen Ahmed Adamu ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani akan aikin sa ido da reshen zai yi akan zaɓen da ke tafe da kuma huɗubar da yake yi wa matasa.
Akwai gangami da muka kaddamar tun 2014, muka ƙara kaddamar da shi a wannan shekara domin a ƙara isar da shi a kowane ƙaramar hukuma da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. A kowane ƙaramar hukuma muna da wakili guda ɗaya, a kowane jiha muna da wakili guda ɗaya, wanda su muka ɗora ɗawainiyan yin wannan gangami a jihar su ko kuma a ƙaramar hukumar su. Mun ba su kuɗaɗe, mun ba su kayan aiki da duk abin da suke buƙata wurin yin gangamin nan.
Wace dabara haka kuke amfani da ita wajen isar da saƙo ga su musamman ma matasa?
Muna yin tarurruka, mu kira mutane masu ruwa da tsaki kamar irin masu kula da tsaro, masu kaɗa ƙuri'a da su malaman zaɓen da shugabannin addinai, mu gaya musu irin gudunmawar da za su iya ba da wurin faɗakar ga mutane ko musamman ma matasa cewa bana ko wannan zaɓen da za a yi kada wani ya tada hankali. Duk sakamakon da aka fitar kowa ya rungumi sakamakon da aka fitar. In ma akwai wani ƙorafi, akwai matakai da ake bi wurin shigar da ƙorafai, ba mutum ya ɗauki makami ba ko ya je ya fara kashe-kashe ko yana ɓarna a cikin al'umma.
Wato wallafa takardu da bayanai haka a ciki.
Yau eh, sannan kuma babban abin da muka kaddamar shine mun kirawo matasa, wakilan matasa na faɗin jihohin ƙasar nan baki ɗaya, muka kawo su Abuja, muka rattaba hannu, muka yi alkawarin cewa mu a matsayinmu na matasa mun yi alkawarin cewa bana ba za a yi amfani da mu ba ko ba za mu sa kanmu cikin tada tanzoma ba ko kuma tashe-tashen hankula lokacin wannan zaɓen, abin da muke kira Abuja Youth Peace Court.
Akwai babbar uwa haka ta ƙungiyar Commonwealth ta duniya baki ɗaya, wadda kuma tana cikin masu sa ido haka akan harkar zaɓen nan a Najeriya. Ko a rukunin matasa da wani abu mai kamar haka?
Eh, dama amfanin ita kaddamar da ita wannan ƙungiya tamu ta matasa Commonwealth Youth Council, saboda mu ringa taka rawa mu ma a duk wani mataki ko kuma duk wani shirye-shirye da ita Commonwealth take yi. Za ga kamar shirin kula da harkar zaɓe, kaga an sanya mu a ciki saboda yanzu muna da murya ɗaya. Bana mun turo Najeriya, akwai already sun zo wancan karan, sun zo har sun zo sai aka ɗaga zaɓe suka koma. To yanzu sun da akwai wakilci suna nan yanzu sun zo a Najeriya.
Ahmed Adamu, shugaban reshen matasa na ƙungiyar ƙasashen Commonwealth.